Gwamnatin Najeriya za ta daina bayar da sabbin kwangilolin gina tituna.
Mai magana da yawun shalkwatan zaɓe ta Iran, Dr. Mohsen Arsami, ya sanar da cewa an kammala lissafa ƙuri'a miliyan 25 ta zaɓen shugaban ƙasar Iran wanda aka fara a ranar Juma'a.
Dakarun kwastam sun kama bindigogi 844 a tashar ruwan jihar Rivers. Kotu ta kori ƙarar Nnamdi Kanu kan take haƙƙi. Mutum 25 sun mutu a haɗarin mota a jihar Kano. Jirgi maras matuƙi na sojojin Najeriya ya yi hatsari a Kaduna. Batun sayen jirgin shugaban ƙasa ya janyo cece-kuce a Nijar.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarai haɗi da rahotannin Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakken shirin tare da ni Nura Muhammad. Gwamnatin tarayya ta dakatar da amincewa da sabbin ayyukan tituna a faɗin ƙasar, kamar yadda ministan ayyuka David Umahi ya sanar a ranar Lahadi a garin Calabar. Wannan shawarar ta biyo bayan umarnin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar, inda ya ce gwamnati za ta mayar da hankali wajen kammala ayyukan cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025 mai zuwa. Ministan ya kuma soki yadda ake tafiyar da kwangilar gina hanyar gwamnatin tarayya ta Odukpani Itu, inda ya gargaɗi 'yan kwangilar da su koma wurin aikinsu ko kuma su fuskanci soke kwangilar. Ya jaddada fa'idar tattalin arzikin hanyar Legas zuwa Calabar, wadda za ta taimaka wajen haɓaka kasuwanci da tattalin arziki. Gwamnan jihar Cross River, Bassey Otu, ya yi alƙawalin bayar da cikakken goyon baya ga aikin, inda ya bayyana muhimmancinsa ga ci gaban tattalin arzikin yankin. To a rahoto kuwa, hukumar zaɓen ƙasar Iran ta faɗi a cikin wani jawabi ranar Lahadi cewa bayan da ta kammala tattara sakamakon zaɓukan da aka gudanar, kuma sakamakon ya nuna akwai 'yan takara guda biyu da suke kunnen doki a sakamakon zaɓen, za a koma zagaye na biyu na zaɓen. Wakiliyarmu Aisha Mustapha daga ƙasar ta Iran ta aiko mana da wannan rahoton.
Mai magana da yawun shalkwatan zaɓe ta Iran, Dr. Mohsen Arsami, ya sanar da cewa an kammala lissafa ƙuri'a miliyan 25 ta zaɓen shugaban ƙasar Iran wanda aka fara a ranar Juma'a. 'Yan takara shida ne suka tsallaka matakin ƙarshe, yayin da biyu suka fice ana zaɓe sauran kwana 2 don ra'ayin kansu. Dr. Masoud Pezeshkian shine kan gaba da ƙuri'a 10,415,991, sai Dr. Sa'id Jalili mai ƙuri'a 9,473,298, sai kuma Dr. Qalibaf mai ƙuri'a 3,383,340, sai kuma na ƙarshe Ayatullahi Mustapha mai ƙuri'a 26,397. Yanzu haka dai an fitar da Dr. Bakir Qalibaf da Ayatullahi Mustapha da suke da ƙarancin ƙuri'a, ya rage saura Dr. Jalili da Mas'ud Pezeshkian. Jami'in hukumar zaɓen Muhsin Arsani ya sanar da cewa za a shiga zagaye na biyu a zaɓen a ranar Juma'a mai zuwa, inda za a kara tsakanin Dr. Jalili da Dr. Mas'ud. Cikinsu duk wanda ya sami kaso 50 shine zai zama shugaban ƙasar ta Iran.
Tashar Fara'a TV ta ji ta bakin wasu 'yan Najeriya mazauna ƙasar ta Iran, ga kuma abin da suke cewa dangane da zaɓen ƙasar ta Iran.
Barkanku da warhaka, sunana Zahra Hafiz Muhammad, ni student ce a Tehran University a Iran. Ni cikakke 'yan Najeriya ce mazauniyar garin Kano. Gaskiya zaɓen nan zan iya cewa ya yi kyau sosai. Meye dalili na cewa wannan abun shine gaskiya in ba wai saboda zaɓen ya tafi ne a nutsuwa, irin ya gudanu a nutsuwa, a irin dai ba wani hayaniya, gaskiya ba hayaniya ba. Tunda aka taso ana campaign da kuma wanda suke so irin su ne masu abin nan, su ne candidate na wanda suke neman shugabancin ƙasa. To gaskiya in ba wai ka fito waje ma ba ka ga fastoci, ba ka gane ma ana wani zaɓe a ƙasar, saboda gaskiya a cikin nutsuwa suke gudanar da abinsu, ba wani tashin hankali, ba wani hayaniya. Gaskiya haka ya gudana. Abin da muka ji kuma abin da muka gani daga mutanen ƙasar, tunda muna zaune ne da su a nan, gaskiya su mun gani cewa mun ga cewa irin mutanen ƙasar gaskiya ba sa son wannan hukumar malamai. Su hukuma suke so wanda democracy ce, haka a gan a faɗawa su kenan, hukuma suke so wanda democracy. Gaskiya sun ce yadda dai suka faɗa, yadda dai kuma muka gani, mutane akwai wa'inda da dama cikin su ba sa son hukumar malamai gaskiya. Shine wannan ya janyo ma da yawa yawa ya janyo da yawa ba a fito ba, da yawa ba a fito ba. To ƙuri'un sai ya zama na cewa bai kai irin adadin yadda ake so ba. Misali, kowanda ma yake cikin wanda yanzu a cikin su ma ya samu mafi yawan adadi, gaskiya bai kai wannan 51 ɗin da ake so.
To me yasa wannan ɗayan ƙungiya mai bambancin ra'ayi bai fito takara ba, ya kasance ƙungiyar malamai ne kaɗai suka fito takara?
Eh to, gaskiya yadda muka sani cewa dama hukumar ta ginu ne a irin hukuma ce ta malamai tun farko. Tun a lokacin da aka yi revolution shekaru baya, wanda na manta a wani shekara ne, shekaru baya sosai, ina ga yanzu iya zama shekara 40 ne da wani abu ma tun da aka revolution ɗin Iran, to ya zama na hukuma tana hannun malamai. To kin ga duk wanda ma zai fito a cikin su gaba ɗaya ma dai irin dai duk dai malaman ne, shine dai wannan.
Eh, sunana Anas Isa, ni ɗan Najeriya ne, kuma ni ɗalibin ne a jami'ar Imam Khomeini da take Qazvin.
Malam Anas, shin yaya ka kalli zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a nan ƙasan Iran?
To, shi dai zaɓe da aka gudanar a nan Iran na wannan 'yan takarkari mutum uku, to amma waɗanda suka fi kawo ƙuri'u su ne mutum biyu, akwai Dr. Jalil, sannan akwai kuma Dr. Musa Pezeshkian. To, da yake shi siyasa ita sunanta siyasa, amma siyasar kowane yanki da tasu da yanayin tasu. In na ɗauka misali kamar siyasar da take faruwa a Afirka da kuma siyasar da take faruwa a nan yankin Asiya. To siyasar yankin Asiya, musamman siyasar Iran, tana da salo kala-kala wanda tana da matakai kuma tana da wasu mahanga da nazarrika na masana a kanta. Bilhassali idan a wata ƙasashen ne mutum shida ba zai iya fitowa takara ba kuma har a bashi wannan tiket na ne fito takarar shugaban kasa, kuma wata ƙasa ba a yin zagaye na biyu. Amma su Iran suna da system ɗin da suke bi zagaye na biyu. Bayan mutum ya yi na farko, aka ga mutum, aka ga matakin ya kai, to waɗanda sai mutum biyu, kamar mutum biyu wanda suka kai mataki sun fi kowa kawo ƙuri'u, to su ana kai su ga zagaye na biyu, wanda albila hasali a Afirka, ƙasashen Afirka ba sa irin wannan.
To Malam Anas, amma a ganin ka me ya sa har zaɓen ya kai matakin da sai an kai zagaye na biyu, alhalin kuma mun samu saniyan cewa zaɓen su da ya gudana na wancan shekaran zagaye na ɗaya kawai aka fitar da ɗan takara domin an kai adadin ɗigo na 51 da ake buƙata? To me yasa wannan ya kasa kai wato da sai an je zagaye na biyu?
Eh, ni a bisa mahangata dalilin da ya sanya saboda yanayin shi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe shi, wanda Shahid Ayatollah Sayyid Ibrahim Ra'isi, Allah ya kara masa rahama. To shi dai Shahid Ra'isi mutum ne wanda ya shiga cikin zuciyar al'umma, mutum ne wanda al'umma suke so, kuma mutum ne wanda al'umma suke masa fata, saboda mutum ne wanda ya nuna kan cewar shi dan al'umma yake, ba wai dan kansa yake ko da iyalinsa ko wani abu. Tunda ko tafiyar da aka masa, hawan dan jarida yake tambayarsa Menene shin akarmakallahu, ko yana da wani akawun haka da yake ƙasar waje? Shi bai ma san me ake nufi da ajiyar kuɗi a ƙasar waje ba. Bilhassali kawai abin da ya sani shine akawun ɗin da ake tura masa salary shi, kuma kanti ɗaya ne, kuma gashi da shi yake amfani da shi, iyalin su suke siyayya abubuwa da shi suke wani abu. To mutum ne wanda ya ɗauki duniya ba gurin zama ba, mutum ne wanda ya mai da rayuwar shi ga baki ɗaya sallamar da ita ga al'umma.
Ga jihar Qazvin ta ƙasar Iran, Aisha Mustapha, labaran Fara'a TV.
Hukumar Kwastam a Najeriya ta ce ta kama makamai da harsasai da aka yi yunƙurin shiga da su ta ƙasar ta tashar ruwan Onne da ke jihar Rivers a kudancin ƙasar. Da yake ba da sanarwar a ranar Litinin yayin taron manema labarai, shugaban hukumar Adewale Adeniyi ya ce dakarun hukumar sun yi nasarar kama makaman ne tun a 21 ga watan Yuni. Ya ce bayan tattara bayanan sirri, dakarun sun lura da wata kwantena da ta fito daga ƙasar Turkiyya wadda ke ɗauke da bindigogi 844 da kuma ƙunshin harsasai 112,500. An ƙunshe su ne a cikin ƙofofi da kayan ɗaki da kuma kayan gyaran famfo da jakkunan leda, waɗanda aka biya wa kuɗin haraji da suka kai naira miliyan 4,171,710, in ji shi. Ya ƙara da cewa a ranar Lahadi ma dakarun kwastam sun tare wasu kwantenoni takwas masu tsawon ƙafa 40 da aka yi niyyar kaiwa wani wurin ajiya daga tashar ruwa ta Onne. To a nan kuma mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya yi watsi da ƙarar da shugaban IPOB Nnamdi Kanu ya shigar kan gwamnatin tarayya. Kanu ya kai ƙarar babban lauyan gwamnatin tarayya da hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS su biya shi diyyar naira biliyan 1 bisa zargin tauye masa haƙƙi. Kanu ya yi iƙirarin cewa hukumar DSS da babban daraktanta sun keta haƙƙinsa na shari'a ta hanyar hana lauyoyinsa ganawa da shi ba tare da wata tangarɗa ba yayin da ake tsare da shi a shirye-shiryen kare shi kan laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa. A yayin da yake yanke hukunci, mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa Kanu ya gaza bayar da sahihan hujjoji da za su tabbatar da cewa an yi karan tsaye wajen ganawa da lauyoyinsa. Wani mummunan hatsarin mota da ya afku a gadar sama ta Ɗangoro da ke kan titin Kano zuwa Zaria ya yi sanadiyyar mutuwar mutum 25 tare da jikkata wasu 53. Hukumar Kiyaye Haɗurra ta Ƙasa FRSC reshen jihar Kano ta tabbatar da faruwar lamarin da misalin ƙarfe 3:30 na dare. Hatsarin ya rutsa da wata babbar motar tirela ɗauke da mutum 90, an dai ceto mutum 12 ba tare da samun wani rauni ba. A cewar kwamandan sashen Ibrahim Abdullahi, hatsarin ya faru ne sakamakon gudun fiye da kima, inda kuma motar ta ƙwacewa direban. Waɗanda suka yi aikin ceton sun haɗa da hukumar ta FRSC da rundunar 'yan sandan Najeriya da wasu hukumomi. Jami'an tsaro sun ƙwato kayayyakin da suka haɗa da babura da wayoyin hannu da dabbobi da kuɗi da dai sauransu. An kai dukkanin waɗanda hatsarin ya rutsa da su a asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kano domin samun kulawar gaggawa, in ji CRC Abdullahi Labaran. To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa wani jirgin ta maras matuƙi UAV ya yi hatsari a kusa da ƙauyen Rumji da ke cikin jihar Kaduna. Wata sanarwar da rundunar sojin saman Najeriya ta fitar ta hannun daraktan ta na yaɗa labaru Edwin Gabkwet ta ce jirgin saman ya samu matsala ne jim kaɗan bayan tashi daga filin jirgi. Sanarwar ta ƙara da cewa kasancewar jirgin maras matuƙi ne, babu wanda abin ya rutsa da shi.
A sama ko kuma a ƙasa. Sanarwar ta kuma bayyana cewa an fara bincike domin gano abin da ya faru. Hakanan, sanarwar ta musanta labaran da ke cewa wani jirgin soja ne mai saukar ungulu ya yi hatsarin. To idan muka sake komawa ƙasashen ƙetare kuwa, cacar baki ta ɓarke a Jamhuriyar Nijar bayan sanarwar da kamfanin Orano mai haƙar ma'adinai da ke cewa shi ya sayi jirgin shugaban ƙasar Nijar a shekara ta 2014. Hakan dai ya biyo bayan ƙwace lasisin haƙar ma'adinai na uranium a ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da ke arewacin ƙasar daga hannun kamfanin. Sai dai a baya kamfanin, kafin lokacin ana kiransa Areva, da kansa ya musanta batun da ke cewa ya baiwa gwamnatin Nijar ɗin kuɗin sayen jirgin. Tuni wasu 'yan ƙasar suka fara nuna yatsa ga tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, suna zarginsa da yin rubda ciki da kuɗin sayen jirgin. To duka-duka iya abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun haɗi da rahotannin na wannan rana, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka, musamman wanda ya tace labarai Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da wakiliyarmu a ƙasar Iran Aisha Mustapha, ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.